Assalamu alaikum masu kallon mu, ga jarumin mu, saƙonni da kuke tutturowa, saƙo gaba ɗaya yana zuwa gare shi. Ya ce to bari a bidiyo a sanarwa da masu kallo da saurare yana tare da ku, sannan duk fatan alkhairin da aka yi masa yana ji kuma yana jin daɗi, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu masu kallon wannan tasha tamu ta DZ Hausa TV. Ina godiya 100% wacce ba ta misaltu ba, saboda ina jin saƙonninku kuma ina gani. Gaskiya na gode sosai da sosai saboda ina ganin saƙonnin da kuke turo min, addu'a da kuke yi wa mahaifina, sannan kuma ni ma ake yi min. To ina nan tare da ku in Allah ya yarda, kuma ina tare da ku, ina muku fatan alkhairi. Na gode sosai da sosai. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu Hannafi, saƙonnin da kaga ana tura maka, ya ka ji a ranka da ka gani wannan ya ce yana ma fatan alkhairi, wannan ya ce kuna kama da marigayi, wannan ya ce muryar ku iri ɗaya da marigayi, wannan ya ce kowa dai da abin da suke cewa, musamman garin Saudiyya da Nijar da ƙasa tamu Najeriya da Ghana da Ethiopia da London da America, duk sun turo saƙonni sosai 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 a kanka. To yanzu me za ka ce da saƙonnin nan? Ka ce kana musu fatan alkhairi, amma ya ka ji a ranka yayin da aka tutturo waɗannan saƙonnin kake karanta, wani farin ciki ka ji a ranka?
Gaskiya farin cikin da na ji gaskiya ba zai misaltu ba, saboda na ji daɗi ne yadda ba zan iya misalta shi a zuciyata ba. Daɗin da na ji shine na ga saƙon an yi wa mahaifina addu'a, ni kuma in dai za a ga abu nawa to sai an ce Ubangiji Allah ya ji ƙan mahaifinka. To ni kuma wannan abu yana faranta min rai sosai da sosai, kuma in ga an yi min fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ba da sa'a da nasara. To wannan abun ba ƙaramin faranta min rai yake ba, kuma kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya shige mana gaba akan al'amuran mu. Na gode, na gode sosai da sosai. Wa kuma na manta, amma kada ku manta fa. Muna nan, ina nan ina daɗa gaya muku fim ɗin nan namu, fim ɗin nan namu mai take Gidan Dambe yana nan zai fito, kuma ina son sanar da ku muna tare da jarumai. Bari ku ji, muna tare da Abale, muna tare da su Tijjani Asasi, Kana Bara kenan, ta cikin shirin A Duniya. Sannan muna tare da su Aisha Humaira, muna tare da su Ummi Ibro, za ku ji ana ce mata Ummi Ibro ta cikin Kwana 90 ɗin nan. Duk muna nan tare da su. Muna nan tare da su, fim ne na Rara aka shirya mana, in Allah ya yarda an kusa a fara saka shi. Daraktan mu, babban darakta kenan, Ilyas Abdulmumin Tantiri ba, da shi da mabiyinsa Aminu S Bono, su ma kuma ne musu fatan alkhairi a koda yaushe. Yawwa, na gode. Yawwa, kai. Ai na ji daɗin kasancewa da na yi a cikin wannan shiri namu mai take Gidan Dambe. Saboda duk muna tare da su Baba Ari, dama fim ne aka yi shi kamar irin na mahaifinmu aka ce, kuma sai aka saka ni a matsayin shi. Eh, yanzu dai kar na cika ku da wani surutu. Zai fito in Allah ya yarda nan da ba daɗewa ba, ba fa da jimawa ba fa, ba wani lokaci za a ja ba, za ku gan shi zai fito kuma za ku gani. Nan za ku tantance, nan za ku gane. Na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hannafi Rabilu Musa Ibro.
Sunana Garba Daɗin Kowa Arewa 24 ɗan Kidnappers.
Kuma ne muku fatan alkhairi 100% yan uwa. Ni fa ba abin da zan ce da ku gaskiya sai godiya, saboda ina jin sakonnin ku kuma ina gani sosai da sosai. To ba abin da zan ce da ku sai godiya, saboda ina nan tare da ku in Allah ya yarda.
To masu kallon mu, albishirin na ce albishirin ku ce gora mana. To yau dai gani an ganni a fili, saɓanin sai dai a ji muryata a cikin interview da nake wa jarumanmu. To yau gani a fili an gani, sunana dai Garba Kidnappers a cikin shirin Daɗin Kowa fa ba gaske ba. To yau gani ni ne nake gabatar da shirin nan mai farin jini mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV. A hannun dama na akwai, kun ji hirarsa kuma mun ga comment ɗinku kuma shi ma ya gani.
Rabilu Musa Ibro.
Yauwa, kun gan shi da kansa, ba aike ba, waƙa aka ce a bakin mai shi ya fi daɗi.
Ta fi daɗi.
Ta fi ɗai.
Eh.
To kun gan shi dai da kansa, gashi kuna gani, gashi nan dai kun ci dama suna kama da marigayi sosai tun daga kan fuska har murya. To gashi ma dai kullum da shi muke program a wannan tasha ta DZ Hausa TV mai albarka.
Kuma muna nan tare da ku 100%.
Wallahi.
100% muna nan tare da ku.
Kuma za a ci gaba da nishaɗantar da ku.
A sosai ma.
Da wa'azantar da su.
A sosai ma kuwa, a dama ai.
Ba hawan jini.
Ba in Allah ya yarda.
Ba olsa.
Kuma abin da nake so da ku, mutum duk abin da zai yi, duk abin da zai yi a rayuwarsa, ka riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in dai ka riƙe shi, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ko dan waye sai dai ya rabu da kai. Mutum ko tafiya yake da uwarsa yana janta a ƙasa, wallahi sai dai ya rabu da kai.
Gaskiya ne, a riƙe addu'a duk inda ake.
Ya sosai ma kuwa, a riƙe Annabi.
Da salati ga shugaba, a ta istighfari.
Eh.
Wallahi sai ga komai yana tafiya daidai daidai dai yadda ake so.
A sosai ma kuwa.
To masoya, ana tare da ku, mun gode da kulawa da soyayyar da kuke nuna mana da jaruman fim, yaransu da manyansu, mazansu da mata.
Sosai ma.
Ka san 'yan fim ɗin nan na yanzu, 'yan fim ɗin yanzu ba na da can ba gaskiya a nawa tunanin. Bari mu yi wata wannan daga wata ƙwarya-ƙwarya. Ni dai na ɗauki ɓangaren 'yan fim ɗin da sun fi na yanzu zumunci. Wanne ka ɗauka? Kaga ɗan fim ɗin da ya fi na yanzu zumunci ko kuma na yanzu sun fi na da zumunci, wanne ne suka fi?
A gaskiya ai komai kai baka ji me kace ba na da. Ai komai aka ce maka na da yafi.
Eh.
Yanzu kayan abinci ka ɗauke su na da da na yanzu, wanne ne ya fi tsada?
Na da ya fi tsada, na yanzu ya fi tsada, na da ya fi araha.
A to ka gani, to haka ma na da. Ko mu yanzu mutanen yanzu, mu da na da da na yanzu, lokacin annabawa su waye suka fi haƙuri?
To 'yan A na da sun fi na yanzu kawai kamar jira ƙiris suke jira.
Ka gani? Ai kaɗan za ka taɓa Eh, kaɗan za ka taɓa mutum ma wani ma baka sani ba a nan ɗinsa kake. Kana taɓa shi zai fito.
Wallahi zai fashe.
Ka ga komai na da sun fi mu zumunci sosai wallahi.
To gaskiya kun ji dai ya faɗa ya ma cinye ni wallahi. Ni da na ɗauki na yanzu sun fi zumunci, kai ka ce na da.
Da a
Saboda na da gaskiya ni kaina na yarda da haka, na da akwai zumunci.
ka ji
Duk abin da ya faru da ɗaya za ga an yi rugungutsun ma an tafi tare, amma na yanzu sai dai kaga kawai ana posting a media.
Za ka yi ta aikin alkhairi in kai 100 ba wanda zai abun nan ɗinka, amma kana mistake ɗaya sai ka ji ka wayam.
Wani eh za ka ji posting. A rediyo ma ana tattauna.
Wallahi Allah.
To mun gode sosai, Allah ƙara girma da karamci ya ƙaro masoya.
Ina muku fatan alkhairi. Ina
Masoya ana tare. Ni ne naku Garba Kidnappers a cikin shirin Daɗin Kowa da kuma
tafi Rabilu Musa Ibro.
Mun gode, ana tare.